Hukumar kula da sauyin yanayi ta Ƙungiyar Tarayyar Turai ta tabbatar da shekara ta 2023 a matsayin shekarar da ta fi kowacce ɗumamar yanayi. Kusan rabin shekarar da ta gabata an fuskanci yanayi da ƙarin sama da ɗigo ɗaya a ma'aunin Celsius fiye da yadda aka saba kafin juyin juya halin masana'antu.
The first few months of 2023 were pretty unexceptional in terms of global.
Wakilin BBC ya ce watannin farko na shekara ta 2023 sun yi bazata a sauyin yanayin da duniya ke fuskanta. Abin ya canza a Yuli lokacin da duniya ta fara fuskantar ɗumamar yanayi. Babban ƙudurin yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris ita ce taƙaita ɗumamar yanayi ƙasa da yadda yake. Ofishin kula da yanayi na Birtaniya ya ce akwai yiwuwar yanayin zafi a bana zai ninka saboda yanayin El Nino mai riƙe da zafi a cikin iska. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce akwai batutuwa da dama da yake so a duba yayin taro a birnin Tel Aviv a lokacin da Isra'ila take ci gaba da kai hari a Gaza. Yayin ganawa da shugaban Isra'ila Isaac Herzog, Mr. Blinken ya jaddada mahimmancin rage hare-haren da suke jikkata fararen hula a Gaza, sannan ya kuma ƙara da nema a bayar da damar shigar da kayan agaji.
Some senior Western diplomats have said an overall regional agreement is the way out of this current crisis.
Wakilin BBC ya ce wasu manyan wakilan ƙasashen Turai sun ce ƙulla yarjejeniya tsakanin yankuna gaba ɗaya ita ce hanyar samar da mafita a rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Mr. Blinken zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da muƙarraban gwamnati, kafin ganawarsa da iyalan wasu daga cikin 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su a Gaza game da hanyoyin da za a bi wajen sakin su. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe mayaka 40 a Gaza tun ranar Lahadi, yayin da ta faɗaɗa farmaki ta ƙasa da kuma hari ta sama a birnin Khan Yunis da ke kudanci. A nata ɓangaren ita ma Isra'ila ta tabbatar da mutuwar tara daga cikin dakarunta a ranar Litinin, adadi mafi yawa tun bayan ɓallewar yaƙin a watan Oktoba. Ma'aikatar lafiya wadda Hamas ke iko da ita ta bayyana cewar sama da Falasɗinawa 23,000 aka kashe gaba ɗaya. Kakakin gwamnatin Isra'ila ya ce za a fuskanci ƙarancin hare-hare da janyewar wasu sojoji yayin da aka shiga mataki na gaba a yaƙin. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya naɗa sabon firaminista. Gabriel Attal mai shekaru 34 ya zamo firaminista mafi ƙarancin shekaru a tarihin ƙasar, wanda kuma baya ɓoye kansa a matsayin ɗan luwaɗi.
And has been a loyalist to Macron in parliament when he was a newly elected MP.
Wakilin BBC ya ce ya kasance mai goyon bayan Macron a zauren majalisa a matsayinsa na sabon wakili.
He was the soldiers who were out there defending Macron.
Ya kuma kasance ɗan gaba-dai-gaba-dai tsakanin masu kare muradun Macron a wa'adinsa na farko da na biyu. Ana kallon sabon naɗin a matsayin yunƙurin shugaban Faransa na sabunta gwamnati da matasa. Ƙuri'u dai sun nuna yadda farin jinin gwamnatin yake raguwa biyo bayan sabbin tsare-tsare da ta bijiro da su. BBC ta gano sabbin hujjojin da ke nuna cewa marigayi shugaban wani coci a Najeriya ya ɓoye gawarwaki, sannan ya kuma yi wa iyalan wasu mabiyansa barazana bayan riftawar wani ginin bene kusan shekaru 10 da suka gabata a jihar Legas. Ganau sun bayyana wa BBC cewa an gargaɗi Pastor TB Joshua, shugaban cocin Synagogue Church of All Nations, cewa ginin masaukin baƙinsu na da matsala. Akalla mutane 116 suka rasu sakamakon ruftawar ginin. An zarge shi da baiwa waɗansu manyan jami'an gwamnatin Najeriya toshiyar baki domin gudun bankaɗo gaskiyar lamarin. To sai dai har yanzu cocin na ci gaba da tsuke bakinta game da rahotannin da BBC ta fitar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Bakar Kibiya da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. A Gabas ta Tsakiya, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce akwai abubuwa da yawa da zai tattauna a kai yayin ziyarar kwana ɗaya da yake a birnin Tel Aviv a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a Gaza. A yayin wata ganawa da shugaban ƙasar Isra'ilar Isaac Herzog, Mr. Blinken ya sake nanata buƙatar yin duk abin da ke yiwuwa wajen rage cutar da fararen hula a Gaza ɗin. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A lokacin ziyararsa zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya nanata kiraye-kirayensa na a samu ɗorewar kai kayan agaji zuwa yankin. Hidimomin ziyarar ta Mr. Blinken sun haɗa da tattaunawa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da hafsoshin tsaronsa. Zai kuma gana da iyalan wasu daga cikin fursunonin yaƙin Isra'ila da ake ganin an sako su. Ziyarar ta Mr. Blinken na zuwa ne bayan tattaunawa da ƙasashen yankin da suka haɗa da Saudi Arabia. Jakadan ƙasar ta Saudi Arabia a Birtaniya, Khalid bin Bandar Al Saud, ya shaidawa BBC cewa yunƙurin kawo ƙarshen tashin hankalin ba su wadatar ba, ya kuma yi nuni da abin da zai iya taimakawa wajen sauƙaƙa hanyar kawo ci gaba mai amfani.
What I would like to see is not just from Britain, but from the world, is to treat Israel the same way it treats everyone else.
Ya ce abin da nake son gani ba kawai daga Birtaniya ba har ma daga duniya baki ɗaya shine a yi wa Isra'ila duk irin abin da ita ma take yi wa kowa, saboda muddin wasu ne ke aikata irin abin da Isra'ila ke aikata a yau, zaka ga ana yanke su daga hulɗa da ƙasashen duniya, za ku ga mutane na magana akan aza musu takunkumai, za ku ga abubuwa kala-kala. Ni dai ban ga wata halayya ta yin adalci a nan ba.
Justice with the Israelis.
A halin yanzu rundunar sojin Isra'ila ta ce ta hallaka masu tada ƙayar baya 40 a Gaza tun a ranar Lahadi a wasu ayyukan sojinta ta ƙasa da ta sama da ta faɗaɗa a birnin Khan Yunus da ke kudanci. Isra'ilar ta kuma tabbatar da mutuwar tara daga cikin sojojinta a ranar Litinin. Adadi mafi girma ne a cikin kwana guda kacal tun bayan fara yaƙin a cikin watan Oktoba. Ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas a Gaza ta ce gabaki ɗaya Falasɗinawa fiye da 23,000 ne suka mutu. Wani mai magana da yawun gwamnatin Isra'ila ya ce mataki na gaba na yaƙin zai ƙunshi hare-hare ta sama kaɗan tare da rage yawan dakarun.
An gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. Yanzu kuma sai Najeriya, inda dakatacciyar ministar lamuran jin kai da yaƙi da talauci ta ƙasar, Dr. Betta Edu, ta mika kanta ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC domin amsa tambayoyi kan zargin ƙoƙarin karkata kuɗin al'umma. A jiya ne shugaba Tinubu ya dakatar da ita, sannan kuma ya bayar da umarnin a bincike ta. Wannan na zuwa ne bayan da ita ma tsohuwar ministar ma'aikatar jinƙan a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, Hajiya Sadiya Umar Farouq, ta shafe yinin jiya tana amsa tambayoyi a gaban hukumar ta EFCC. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Ministar ma'aikatar jin kan Najeriya Dr. Betta Edu ta zama bakuwa ta baya bayan nan da ta kai kanta gaban hukumar ta EFCC da ke Abuja, babban birnin Najeriya, domin amsa tambayoyi kan batutuwan da suka jibanci ƙoƙarin karkatar da kuɗin tallafi na talakawa. Bayanai sun ce da misalin ƙarfe 11 na safiyar yau ta isa kwatar EFCC din tare da rakiyar lauyanta domin kare kanta daga manyan zarge-zargen da ake mata. Dr. Betta Edu ta bayyana ne a gaban hukumar ta EFCC kwana ɗaya bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ita akan zargin da ake mata na karkatar da kusan naira miliyan 600 na ma'aikatar jinƙai da waɗanda ta aiki da wasiƙa ga akanta janar na ƙasar domin a tura su ga asusun wata ma'aikaciya, lamarin da ya saba ka'idar aikin gwamnati. Gwamnatin Tinubu ta fuskanci matsin lamba daga wajen 'yan adawa da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu kafin ta ba da kai bori ya hau. Edu mai shekara 37 ita ce mafi ƙarancin shekaru a dukkan ministocin da Tinubu ya naɗa. Kafin riƙa mukamin minista ta zama kwamishina a ma'aikatar lafiyar jihar ta Cross River, kuma daga baya ta zama shugabar mata na jam'iyyar APC ta ƙasa. Ita ma tsohuwar minista a ma'aikatar jinkan Sadiya Umar Farouq a yanzu haka tana fuskantar tuhuma akan zargin cin hanci da rashawa da biliyon kuɗin yaƙi da talauci a Najeriya. Najeriya dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da cin hanci da rashawa ya yi katutu, musamman a tsakanin ma'aikatan gwamnati, lamarin da ke jawo koma baya ga ci gaban ƙasar. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ci gaba da tsokaci game da wannan matakin da shugaba Tinubu ya ɗauka na dakatar da ministar tare da sa a bincike ta. A yayin da aka zura ido domin ganin yadda binciken da hukumar ta EFCC zai gudana game da badakalar biliyan naira da ake wa ministar, wasu masana na ganin cewa matakin ya aike da wani sako babba ga masu riƙe da mukaman siyasa a Najeriya, cewa duk wanda ya almundahana da dukiyar al'umma to shi ma zai gani a ƙwaryarsa. Farfesa Abubakar Kari masanin siyasa ne a Jami'ar Abuja, kuma a hirarsa da Nabeela Mukhtar Uba ya ce dakatar da ministar ya zo a kan gaba.
To ni na ga wannan mataki ya zo a kan gaba, tunda koma komai ya yi daidai da ra'ayin mafiya yawan 'yan Najeriya wanda sun gaji da irin badakala da abubuwa marasa kyau da suke ta faruwa a tsakanin Jami'an gwamnati. Na biyu kuma, ko ba komai wannan mataki zai ba wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wani sarari, tun da gwamnati ne da yake da gobe da batutuwa da dama da zarge-zarge da kuma kunci da jama'a suke ciki. To shi wannan mataki za a yi ta maganansa a kwanaki da kuma makonni masu zuwa. Na uku kuma, ina ga wannan mataki zai aika wani saƙon kwakwara ga jami'an gwamnati da masu riƙe da mukamai akan cewa wato ita wannan gwamnati da yawa daban take da wanda ta gada. Idan da riƙe da mukami da ya hankali ba, to za abubuwan da ya aikata fa za su iya ruzawa da shi.
To idan har aka sami ita Betta Edu da laifi, shin kana ganin kamar ita gwamnati za ta iya hukunta ta?
To inda da yake sakan kenan, inda yake dai gwamnati ta ba da umarni a yi bincike.